Al'ummar mu, daga cikin matsalar mu akwai hatta mai wa'azi, akwai wanda ba san wa suke saurari. Yanzu tsakani da Allah, alƙali Zaria wannan, tsakani da Allah, wanda ke son wa'azi ne ya shiryar da kai ka shiga aljanna ka bauta ma Allah, kana sauraron wannan mutum? Shirme ne zalla, comedian ne kawai. Har wanda ke sauraron shi, ni na saba tambayar saura daga cikin su, akwai wanda wallahi suka ce min dan dariya kawai suke sauraron shi. Karar suka ga, suka ce a wallahi su dan dariya ne suke sauraron shi. To kaga addini wasa ne, balle ka rinka sauraron mutum dan kai dariya? Addini ba wasa bace. In kana so ka zama dan comedy, akwai sahun su Ibro, su dan Ibro da sauransu, kashe can sahun su. Amma cikin addinin Allah babu comedy. Kowace comedy ta rayuwa musulunci bai da ita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce bona ya tabbata ga mutum wanda zai yi ƙarya dan kawai ya sa mutane dariya. Alƙali, kana shin waɗansu maganganun su, ba sai an gaya ma, ka san ƙarya ne. Kafa'an ka san ƙarya ne, ba sai an gaya maka ba. Ya ishe ka kawai ka sa hankali wannan ƙarya ce. Yanzu misali, mutumin da zai ce maka wata mace ta sha maganin da ke hana aihuwa, ta aiho yaro maganin ga hannu. Tsakani da Allah, ku je ku tambayi likitoci, in mutum ka sha magani cikin mahaifa ne ke zuwa? Ha? In kuma maganin da ake sha ya wata 9 bai narke ba, da wancan abun da ake sa cikin ma'aihuwa ne da hankali na iya karɓa. Amma dai magani wannan ƙwayoyi ka sha ya wata 9 bai narke ba, kuma yaro ya zo da shi dunkula a hannu. Haɓa jama'a, wannan wasa da hankali al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam.